Gazawa wanda ake mai girma da ake cewa da ake ce mata Ghazwatul Kubra, kamar yanda ya zo yarwi sahabatu annahu ay sa'ad nakhlatum yawman fadhika ba'dhum lidaqihi ay saqihi. Kun ga daga cikin sahabbai wata rana ake magana cewa shi Abdullahi bin Mas'ud yana bai da halitta mai girma, ba irin kamar Abubakar ba ne ba, yana da ƙaramar halitta gare sai zamanto kamar bai da girma, dan ƙarami ne. Har ya zamanto daga cikin abin da ya sha aka yi sani da shi yana da sererin ƙawahuwa, ƙawahuwan shi siri siri ne. Wata rana ya hau saman wani ice, sai daga cikin sabo suke gwadawa cewa kai ji ƙawahuwan, ji ƙobarin Abdullahi bin Mas'ud, suna mushi kamar a ce suna zole shi, suna zole shi. Shine ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yake ce musu abin da yake cewa a cikin hadisi, a cikin magana yake cewa faqala annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ata'ajabuna min diqqati saqi Abdullah, wai kuna al'ajabi ne da mi, ko kuna zolaya ne ga Abdullah bin Mas'ud akan ƙobarin shi yanda yake siri siri. Sai ma kin sallallahu alaihi yake cewa lahuma athqala fil mizan yawm al qiyamati min jabal Uhud. Wannan siri sirin ƙahon nashi da kuke gani kuna mi kuna kuma mera shi abun zolaya, a gobe ranar kiyama an dora saman sikeli yahi girman dutsen Uhud daraja ha. Kama wane ne yake magana? Sadiqul masduq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu cewa ga irin daraja wannan ƙobri nashi da kuka rena kuke mishi dariya akai ko kuke zole shi akan shi, to wannan ƙobrin yahi an aka dora a mizani ranar kiyama in ji maki sallallahu alaihi wasallam yahi girman dutsen Uhud daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Ashe kaga Abdullah bin Mas'ud ka kai tsaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga tare ya shigo, ashe yana da girman daraja a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka yake da girman daraja a cikin addinin musulunci. Su ne wanda suka yi jihadi fi sabilillah, sun ma addinin musulunci hidima, wanda muka tarro shiga muna a dashan a cikin shi. Allah saka musu da mafificin alkhairi. Kaga wannan da yana daga cikin fadala ta mi shi Abdullahi bin Mas'ud. Yana da kyau mu riƙa sani in mun san an ce wane hadisi na kaza, to mu san wane ne shi, mu san tarihin shi na abin da ya samu daga ciki, ya sauka daga cikin tarihin nashi. Sannan shi wannan Abdullahi bin Mas'ud fi ahad al-khulafa'ur rashidin, a lokacin zamanin wa'annan khulafa'ur rashidin guda huɗu kenan. Su waye ne khulafa'ur rashidin? Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib. A zamanin wa'annan shi Usman bin Affan aka ce tawallal qada'a wa idaratu baitul mal. Kaga abin da aka bashi matsayin da gare shi yake riƙe da mi baitul mal, kamar a ce trezor. Trezor shi yake riƙe da wannan dukiye ta musulunci gaba ɗaya. Yarda ce ko? Eh, ko a yanzu wanda ka bashi kace mashi riƙe mu wa'annan, ai yarda take sa a bashi wannan. To shi kaga yarda shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har ya kai zuwa ga mi su wa'annan sahabbai khulafa'ur rashidin, ya zamanto shine ma'ajiyin kuɗi, trezorier ne guda wanda shi yake kula da baitul mal na a wancan lokaci. Kaga Abdullah bin Mas'ud yana da girman daraja, aka ce a garin Madina. Fi ahadi khulafa fi ahadi khulafa khalifatu Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ga shi zamanto shi yake riƙe da wannan matsayi. Ai urifa bi ilmihi alwasi' fi tafsir wa asbabun nuzul ayat. Abin da ya shahara akan shi Abdullah bin Mas'ud shine mai ilimin tafsiri gare shi. Dama mai ilimin Qur'ani ne ko? To ilimin tafsiri gare shi da kuma asbabun nuzul, sababi na sabkar ayoyin Alqur'ani mai girma. Kaga da ma aka ce sura nawa ya amsa daga wajen maki sallam kai tsaye daga bakin maki zuwa gare shi 70. To kaga ilimin da gare shi kuma a nan ya lakanci ilimin tafsiri da kuma ilimin mai asbabun nuzul ayat. Yana da sababba, zaka yi aya ta kaza ta sabka ce sababin sabkar aya kaza kaza ne aka yi lokacin da aka yi kaza. Me sababin sabkar sura guda biyun wannan na qul a'udhu birabbin nas da qul a'udhu birabbil falaq? Ba mun sababin sabkata ba? An yi ma si Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri ko? Wane ne mun sihirin? Kakku ce mun kuma ce suna. Wane ne ma maki sallallahu alaihi wasallam da wa ga baki aka mai sihirin wannan? Wane ne? Abubakar. Ya sunan shi? Kumanci. A? Kumance ko? Amma da ya ba tana muku ba zan ko? In nace Yahudu kun tuno? In nace Yahudu kun tuno suna? Labidul Yahudu ko? Shine ko wanda aka gama baki da shi aka yi mama ake sallallahu alaihi wasallama sihiri. Ai an gama baki da shi ne sababin sabkar suratul Nas da suratul Falaq kenan, sababi guda gare su.
An yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, dan kaka ce sihiri bai kama ka, sihiri ya kama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, baranta na kai shara kenan ka kama jikin kankana kama. Sihiri yana kama, sihiri gaskiya ne, ba wata cika baki da zaka yana kamawa tunda ya kama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kaga amma dalilin wannan sai aka samu me? Ga dalili sai aka samu magani na in an yi ga yadda za a yi a warware shi ta wata hanya, Suratul Nas wa Suratul Falaq. A cikin ɗan ƙaramin da mun kan mu shiga lokacin da yawa, sababin sabka da aka yi magana Suratul Nas da Suratul Falaq, lokacin da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sihiri, an mishi ne tare da an gama da gashin kanshi da kuma abin da yake na kayan jikin shi da aka sa aka gama a ciki, aka yi kulli goma sha nawa? 11. Adadin ayoyin Suratul Nas da Suratul Falaq aka sa a can ƙarƙashin wata rijiya, wanda ma ake sallallahu alaihi wasallam ya riƙa rashin lahiya, bai hutawa, bai tashi, ya ta kai sai an tada shi, sai an zamanar da shi sallallahu alaihi wasallam. Akan mi wannan sihiri da aka mushi. Kaga a cikin barci daman daga cikin girman darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya gani cikin barcin shi kamar ya gan shi a walke ne, gaskiya ne wannan abin. Duk abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gani a cikin barci, to haƙiƙa wannan abin zahiri ma haka yake sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mala'iku suka zo guda biyu, yake gaya ma Aisha radiyallahu anha wannan akan wannan rashin lafiya tashi, mala'ika guda ya tsaya daidai kawahuwan shi, guda ya tsaya daidai kanshi, suke gaya mushi ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Ai an ci da gashin kan shi ne aka gama aka yi wannan sihiri, kuma an kai shi rijiya mai suna kaza ta gari kaza ta wuri kaza. Kaga aka je aka yi mi, aka tono wannan abin da aka yi na magani da aka yi mamaki sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun suka bashi makarin, suka ce makarin shine shi wannan an kulli ne da aka yi guda 11. In mun diba Suratul Nas aya nawa gare ta? Shidda. Suratul Falaq aya nawa gare ta? Biyar. Aya 11. Sai zamanto duk kulli ɗaya mala'iku ce ga mamaki sallallahu alaihi wasallam zai sunce mi, duk aya ɗaya ta sunce kulli guda. Misali an ce qul a'udhu bi rabbin nas, sai kulli guda ya sunce. Malikin nas, kulli na biyu sun ce. Ilahin nas, har ayi aya nawa? Shidda cikin Suratul Nas, kuma sai a aya biyar cikin Suratul Falaq. Gaba ɗaya kullin da aka yi ma sai ya warware. Kaga menene maganin mi sihiri in an yi? Kaga Suratul Falaq da Suratul Nas ta zamanto kariya ce ga dukkan mai sihiri da zai yi sihirin shi, ya zamanto ta karya shi in an yi, sannan kuma ta zamanto kariya ce na ko an yi ba zai same ka ba. Ka riƙe, amma an ce wannan magani kaza ne, babu shakka a ciki fa. In ka sa shakka ba zanta. Na farko ka karanta ta daidai, nan ne matsalar take. Ka karanta daidai, eske dai ka karanta ko kuma kawai kula da rabin nasu maliki na shikenan kai nasi. Akwai matsala ko babu? Kai yanzu ka ce ka karanta Suratul Nas a haka? A ba karanta Suratul Nas ba, kai ba da ba da ka dai ka wuce. Kenan karanta kake sake yanda aka ce ka karanta Suratul Nas, haka za karanta aya ba da aya, zaka yi shi da guda guda. Kenan ka karanta kuma ka yi shi tare da mi yaqini. Sai sa aka ba mu Suratul Falaq da Suratul Nas ƙarshen kowace sallah mu dinga karanta su. In sallar asuba ce mu karanta so nawa nawa, mu karanta nasu so uku, Falaki so uku, Ikhlasu so uku. In sallar magariba ce ma mu karanta uku uku su ma. Sauran sallolin kuma mu karanta so ɗaya bayan sallah, sannan mu karanta Ayatul Kursi bayan kowace sallah. Hadisin ma ake sallallahu yake cewa duk wanda yake karanta suratul eh yake karanta Ayatul Kursi dubur kullu salat, ana yin sallah ta farilla da ko ƙarshen kowace sallah, in ka kare kan ka tashi ka karanta Ayatul Kursi, maza sallallahu yake cewa babu abin da zai hana ka shiga aljanna sai mutuwa. In kaga baka shiga aljanna ba to baka mi ba, baka mutu ba, tunda ba a shiga aljanna a raye ko yawa. To shine kawai kenan kaga sai zamanto mu riƙe. In kana irin wannan azkar, Allah subhanahu wataala zai kare ka da duk sharrin mai sharri, duk jihon mai jiho ya jehi banza. In ya jewa sai dai ta mamaki kawai. Ka zamanto kana yi da gaske, ka riƙe kuma da gaske ka dinga yi. Wallahi alazim babu abin da zai same ka, babu wani abin da zai same ka kawai. Allah shi yayi alƙawari haka nan, da haka shi zai kare ka. Kenan wannan azkar ba abin renawa ba ne ba, a riƙe kuma a ringa yi. Kaga daga cikin abin da ya zamanto saman kan muna bayani ne saman kan sani na mi muna tarihin wane ne Usman bin Umar Abdullahi bin Mas'ud. Sai ke cewa shi wa'annan ga abin da ya laƙanta, wa kana daqiqan wa mutahawizan fi riwayat al-hadis, kuma ya zamanto ya rawaito hadisai masu tarin yawa, saboda yana tare yana fadar ma ake sallallahu alaihi, kuma a fadar ma yana da babban matsayi. Kenan za a yi hadisai da yawa da kaji an ce me ne ake cewa hadisi. Yanzu ana zaune da ma ake sallallahu alaihi wasallam sai a mishi mi wahayi. A wahayin da za a mu sai ce to wahayi ya zo mini, An ce kaza, an yi kaza, an yi kaza, aya kaza ta ce kaza. Yanzu wani abin da zaka hudi ko ai wani abu a gaban ku, a gaban maki sallallahu kuma sai ya ƙyale, sai ka ji an ce maki sallallahu yayi kaza, abin da bai hana shi ba ko kuma abin da ya ce ayi. Kaga su ne ake cewa hadisi. Menene hadisi? Ma'ana hadisi magana ce ko? To wannan maganganun na maki sallallahu su ne ake tara a ce hadisi na kaza ya ce kaza, hadisi kaza ya ce kaza. To wa'annan sahabbai su ne suke kawo hadisai. Kenan kaga daga cikin abin da ya zanto aka ce min aqwalihi ma'thura laysa, daga cikin abubuwan da yake hodi na irin kalmomi na larabci da yake kamar a ce proverb da yake yawan utilize a cikin al'amarin shi, yake cewa laysa li ilmi bi kasrati riwaya. Daga cikin maganganun shi kenan, ba ilimi ba ne, ba shine ilimi dan kai ka rawaito abubuwa da yawa ka ce ruwaya wani wani ya rawaito wani rawaito, ba shine ake cewa ilimi ba. Kamar da yake walakin al ilm, abin da ake cewa ilimi, ya ce al khashiya, tsoron Allah a ciki, sa tsoron Allah, kai dan Allah shine ilimi. Ba kai kai kaza kai kaza, an kai ba da tsoron Allah a cikin, babu wannan al'amari a cikin shi. Sannan daga cikin magana da yake ƙara hudi dai, yake cewa alqulubu aw'iyatun fashghaluha bil qur'an. Ita zuciya da kuke gani, abin da ake raya ta da shi shine alqur'ani mai girma. Babu wani abin da zuciya take raya shi ba ke raya zuciya kamar mi karatun alqur'ani. Zaka ji wallahi ana karatun alqur'ani, kai da kanka kana jin daɗi. Wallahi kai da kanka zaka ji kana jin daɗi. In ko kai ana karatu alqur'ani har yanzu baka samu nutsuwa ba, to ya kamata ka waiwaya ka nemi gyara, ka gyara daga cikin wasu halayenka. Alqur'ani mai girma daɗi gare shi. Da haka abin da yake raya zuciya shine alqur'ani, karatun alqur'ani. Wallahi ka jarraba, ko ranka ya ɓaci, aka ɓata ma rai, wallahi kakka yi komi, ka je ka yi arwala, ka yi raka ka biyu, ka ɗauko qur'ani ka karanta. Wallahi al'azim zaka ji babu wannan ɓacin ran, babu ɓacin rai wallahi. Ka riƙe da gaske kuma ka yi da gaske tsakaninka da Allah. Ɓacin rai wallahi al'azim karatun alqur'ani yana gusar da ɓacin rai. Hushi ko ka tashi huzuni ba ai ba komai, amma kana jin haushin kowa, a ɗauko qur'ani kawai ka karanta, zaka ji kana cin karatun ka samu nutsuwa, shikenan ka samu lahiya. Dama shi aka ce huwa shifa, ai qur'ani waraka ne, waraka ne. Wa huwa nur al-aidan, qur'ani haske ne, eh haske ne. Kenan kaga an ka karanta shi wallahi zaka samu nutsuwa a cikin al'amarinka.
Karanta shi da kamar mata yasara abin da ka sani ko zuwa.
Eh, mata yasara tunda abin da baka san shi ba ka yi shi, Abubakar.
A wai kamar wajen karatun haka.
Eh, abin da ka sani cikin Qur'ani kawai, Qur'ani aka ce. Qur'ani in suratul nas ka karanta, ka karanta suratul nas kawai. Bakin ka nan ko? Tunda ka je neman gira kuma a rasa ido. Inda baka kai ba cikin karatun Qur'ani ka karanta shi da kuskure. Ba san karanta Qur'ani da kuskure. Kenan abin da ka iya daga cikin shi mata yassar sai ka karanta. Wanda a sallah ma aka ce karanta mata yassar, abin da ya sawaka. Ko da aya ɗaya ana sallah fa, da aya ɗaya ma yake sallah, ko ta farilla ce. In kana so kawai ka riƙe malikin nas, aya ce ɗaya ko aya bace. Yawan ka sallah da ita sallah ka ta yi. He mana.
Amma alhamdu ta cika.
Ai yauwa, kaga abin da ake so ita Fatiha ta cika, ka yi ta daidai. Kaka zo ka riƙa wasu abubuwa cikin karatunka kana ta karanta ta ba daidai, kuma ita ko sallah ba ta amsuwa ba tare da ta suratu. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, la salata liman lam yaqra bi ummi alquran. Babu sallah ga duk wanda bai karanta suratul Fatiha ba. An ce wanda bai karanta suratul Fatiha ana ne ha wanda bai karanta Fatiha ba. Ya za a ce kana sallah ba ka karanta suratul Fatiha ba? Duk limamin da kake bi ka ji bai iya suratul Fatiha ba, an ana gyara mai ya gyaru, a gyara mishi. In ko bai gyaruwa kenan ba ka bi shi ba, saboda babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Kaga ba uzuri ba ne baka ce a ai limamin ne nauyin shi nake ji. Wannan ba uzuri ba ne a wajen Allah subhanahu wataala.
Ina hukuncin da ake gama Hafsu da Warshi?
Daga cikin ka'idar karatun Qur'ani ba a so a gama Hafsu da Warsh a cikin ka'idar karatu. Qira'a ce guda biyu, kowace ta tabbata. In Warsh ka ɗauko ka yi warshin ka, baka ɗauko kana cewa sabbih isma rabbikal a'la, yaka ce alladhi khalaqa fasawwi. Kaga bai halitta ba cikin qira'a. A cikin ka'idar qira'a babu haka nan. Baka kamo Hafs kuma ka shiga Warsh, ko ka kamo Warsh kuma ka shiga Hafs. A'a, ka ɗauki ɗaya in ɗaya kake yi shi kake yi. In ka ga dama a sallar asuba ka yi Warsh, in kana so a zahar ka yi Hafs. Amma ba ko kuma ba ka gangama, a'a baka gangama ba, kawai ɗaya zaka. Ko kuma in kai raka'a ta farko kuma kana so kana yi mi, kai Hafs ɗinka. In kana so a tabi ka yi mi Warsh. Amma ba ka gama ba a cikin raka'a ɗaya kana yin wannan karatun Warsh kuma kana yin Hafs. A ƙa'idar ƙira'a babu wannan. Wallahu a'lam. Shi wannan abin da aka sani shi aka ce man kana indahu ilmun falyaqul bihi. Daga cikin irin proverb ɗin shi kenan, abubuwan da yake utilize wajen magana. Yake cewa man kana indahu ilmun, duk wanda ya zamanto yana da ilimi, falyaqul bihi, ya zamanto in zai magana a gane cewa magana ce ta mi, Ta ilimi. Kai zaman to ban kaura kai an ce mai ilimi gare ka kuma da kai magana ya ji magana ina kamar a gudu a barka. Ya kamata ya zama to ka samu me ka samu magana, ya zama to in kai magana ana ganewa, ba surutu ba ne ba ilimi fa, ba surutu ba ne ba. Kenan ana so in zaka yi magana a matsayin ka ne mai ilimi, ka yi magana a ilmancan wadda in kai duk yanda za a yi wani zai karu da ita. Sai ka cewa man lam yakun indahu ilmun falyaqul wallahu a'lam. Abinda kuma ka san baka da sani akan shi, kaka ce dole sai ka haɗe shi. Sai aka ce ka ce mi, aka yake cewa kawai ka ce mi wallahu a'lam, Allah shine mafi sanin daidai. Kaga shikenan ka tsira, Allah shine mafi. Amma tambaya wani mai hukuncin kaza baka san shi ba, ka ce wallahu a'lam, shikenan kuma ka samu rabin ilimi. Cewa ban sani ba rabin ilimi ne, amma cewa ka daddage akan abin da baka san shi ba ka ce sai ka ba da amsa shi, kaga wannan kuma hadari ne zaka sa kanka a cikin shi, kuma ba ilimi ba ne ba. Shi wannan da ake magana Abdullahi bin Mas'ud, wafatuhu, rasuwar shi, tuwfiya fil madinatul munawwara am, ya rasu ne a cikin garin Madinatul Munawwara a shekara ta 32 ta hijira. A wani lokaci ne? Fi khilafati Uthman bin Affan, a lokacin halifancin Usman bin Affan. Shekara ta nawa aka ce? 32. Ina muku magana da ku nake, ku dinga riƙe abin da nake gama. Usman bin Affan ya rasu a shekara ta nawa? 32 ta hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A wani zamanin wani halifa ne? Usman bin Affan. Suleiman, kuna jina da kyau? Ina bikin? Ina abu rubutun? A ƙwalwa za ku riƙe ko? A zamanin Usman bin Affan. Wa dufina fi maqbaratul Baqi, an binne shi ne a wani kabari, makabarta da ake ce mata ai Baqi, a nan kusa ne cikin garin Makka, ai cikin garin ina? Madina.
Bakiya daban.
Ha?
Bakiya.
Baqi ai shine Shine Baqi'a, shine wanda sunan garin ne ko Baqi'a ko sunan garin ne, amma sunan shi kuma a makabarta ce a garin Madina.
Daban-daban ne.
Kamar a ce mu muna ta makwantan ina Unwala da makwantan ina garin Malam. To shi wannan Baqi shi ma makwantai ne a cikin garin Madina, ana aka binne shi. Daga cikin abin da yake ƙarshe na hadisin, abin da zan yi bayani akan shi saboda lokacin sallah, ma'anonin da suke cikin kalmomin hadisin, kamar da ake cewa ma'anil mufradat ko ma'anil kalimat. In mun diba akwai wasu demo da ake cewa da ya kamata a yi explication su, kamar misalin an ce nutfa. Menene nutfa?
Ma'ana.
Ai magana cewa nutfa kenan ana nihin menene? Dugon mani da aka cewa nutfatun, dugon mani shi ake ce ma nutfa. Sannan me ake yi da alaqa? Alaqa shine mi? Gudan jini. Gudan jini da aka yi magana cewa ta yana digon mani ai zama gudan jini, har aka yi zama mutum, sannan kuma aka busa mushi rai, aka zana wasu kalmomi guda huɗu. To wannan magana da ake nan na ai alaqa ana nihin gudan jini, sannan kuma ai mudgha ana nihin tsoka, ai zama tsoka ko an ce ya zama tsoka, sannan aka busa mushi rai, sannan aka mai cikakken mutum. To wannan mudgha in shine ake ni da mi ma'anai ai tsoka. Sannan fayanfukhu da aka ce fayanfukhu fihi ruh, sai aka turo mala'ika ya busa mashi rai. To wannan fayanfukhu shine ai sai ya busa, shine fayanfukhu. Sannan abin da yake na biyar daga cikin kalmomin shine ar-ruhu, shi kuma ma'ana shi menene? Rai. Kalma ta shidda shine shaqiyyun, da aka ce shaqiyyun au sa'idun ko. To abin da ake yi da shaqiyyun a nan ana nihin mi? Shaqi ana nihin mi? Marasa arziki. An ce marasa arziki wanda ya taɓe, marasa arziki ba na dukiya ba ta kuɗi wannan, a'a, marasa arzikin lahira shine wanda ya lahira babu komi, ya tashi a wulakanta, shine ake nihi da shaqi a nan, dan wuta a taƙaice kenan. Kamar kuma ake cewa na biyu shine na takwas daga ciki ma'anonin kalmar shine sa'idun. Shi kuma sa'id ana nihin mai arziki. An ce mai arziki ba dukiya ta kashewa ba, a'a, shi ma mai arzikin lahira ake nihi, wanda ya je da aikin kirki kuma ya shiga aljanna, dan aljanna kenan a taƙaice. Sannan kalma ta nawa? Ta tara, ta takwas shine fayasbiqu, sai ya gabata. Fayasbiqu mala'ika aka yi magana ko sai ake shi can aka yi magana ta fayasbiqu, sai littayin shi ya gabata, wanda an rubuta a littafin cewa dan wuta ne ko dan aljanna ne, sai juya aikin wancan kuma sai shiga in wuta ce in ma wuta, in ma aljanna ce shiga aljanna. Na tara daga cikin alamun ma'anonin kalmomin shine da aka yi magana zira'un. Me ma'anar zira? Kamu ɗaya. Me ake ce ma kamu ɗaya?
Kama haka ko an ce kamu ɗaya, zira'i ɗaya shine ake ce ma zira'i na kamar ya metar ne ko ya hima, shine zira'i kenan, shine ake nufi da ma'ana ɗaya kamu ɗaya. Sannan sai fa'ida da take ce fa'ida daga cikin hadisin wannan su ne guda uku. Na farko, mu sani cewa sanin asalin mutum ɗan adam a cikin wannan hadisin za mu samu sanin asalin mutum ɗan adam. Me asalin shi? Mun ji da ya aka yi aka halicce shi, ya aka yi har ya zama kaza, har ya zama kaza, a ina, a cikin ma'aikiyar shi kwana 40 yana kaza, har ya zama kaza, ya zama kaza, har ya zama cikakken mutum aka busa mushi rai. Kaga sanin asalin mutum ɗan adam shine mi a cikin wannan hadisin. Yana daga cikin fa'idodi daga cikin hadisin. Fa'ida ta biyu shine mi? Duk wani abu da zai afku ga ɗan adam, to ya sa akan cewa wannan kaddararre ne daga Allah subhanahu wataala. Kaga yana daga cikin darasin mu da ya gabata cikin littafin mu na Munyatul Murid fi ilmi tauhid, na tauhidi kenan, na aqida, da yake magana imanin ma bai cika sai ka yarda da mi kaddara mai kyau ko mara kyau. Ba yadda za a yi ka yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau inda zo ka ce baka yarda da ita. Yanzu ka yi ta roƙon Allah, Allah ya baka kaza, baka ne kake so, Allah ya bani baka, Allah ya bani baka, sai ka samu baka. Yanzu kana ta murna, wa baka baka? Allah ko? Kuma shikenan sai wani ciwo ya same ka, ciwon kai, wal iyazu billah, Allah kare, Allah kiyaye. Sai ka liƙa ma wani can dama ashe akwai wanda ya ce ka gani, ba ni kama kaza ba, ka gani. Yanzu sai ka yarda cewa wannan ka ganin cewa yasa ka yi wannan ciwon. A ba Allah ba ne yake jarraba ka, can ka yarda Allah ne baka, nan kuma baka rashi yake jarraba ka ba, ka liƙa ma wani, to imanin ka bai shiga ba, akwai saura. Babu mai yi sewa sai Allah subhanahu wataala, babu kuma wanda ya isa ya yi sai shi. Dan haka ka yarda cewa wani ya ma wani abu, kaga shi mana daga cikin mi ai imani. Kaga kenan ko me ka gani a cikin rayuwarka dama tuntuntuni kaddararre ne daga Allah subhanahu wataala. Allah tuni ya san zai kaddara, kawai dai lokacin ne da Allah ya kaddara ake jira ya zo, in ya zo ku ba makawa abun wannan sai ya abu. Shine kenan na biyu daga cikin mi ma ai fa'idodin da ke cikin wannan hadisi. Na uku kuma na ƙarshe a cikin fa'idodin da ke cikin wannan hadisi, na huɗu shine arzikin ɗan adam da ajalin shi da kasancewar shi mai arziki ne ko kuma marasa arziki ne, da aikin da zai a duniya da abin da zai zama a duniya, duka wannan wani al'amari ne wanda tuntuni shi ma yana rubuce a cikin littafin shi wanda Allah ya kaddara mushi. Yawai in haka ne dai me kake ba kanka wahala? Ta da hankalin da kake na menene? Tunda dai an gaya maka cewa Allah subhanahu wataala komai ya kare, da turanci suke cewa tout est tracé ko tout est tracé, babu wani abu da zai zo wanda dama bai cikin kaddara ka da Allah ya tsara ma. A'a, in ka ga wani abu ya zo haka Allah ya kaddarta, in kuma bai zo ba wallahi Allah bai kaddarta zai zo ba. Ba dabara kace ba, ba ƙoƙarin ka ba ne ba. An gane kenan wa'annan su ne fa'idodin. Da haka ka bar ta da hankalinka sai ka yi kaza, in yi zaka yi wannan kazan sai ka yi, in kuma baka yi ba duk ƙoƙarin ka wallahi lazim ka yi aikin banza, baka yi a ƙarshe dai baka yi ba, saboda bai cikin littafin ka na kaddara da Allah subhanahu wataala rubuta maka. Wannan littafin da ake magana cewa da wanda yake gabatarwa akan alhalin kana cikin aiki na banza, ana ma kallon aiki ne kake irin na yan wuta. So nawa muka ga mutane da yawa wanda muke musu fassarar mutanen banza ne, kaji an ce sun cika da kalmar shahada. Nawa nawa aka samu a unguwa ma? Zaka je unguwa da na kusa da na nesa, a unguwai ta gabas ko ta yamma ko ta gusum ko ta arewa, zaka ji da yawa wallahi kana musu kallon mutanen banza ne, suka ji an ce wallahi tallahi da kalmar shahada ya cika. Kai ka isa ikon ka ne ko na Allah ne? Allah ne. To haka shi yake rubuta a saman kan littafin shi na kaddara shi cewa mutumin kirki ne aka rubuta shi tun a wancan karan kenan, da haka zai mutu a mutumin kirki. Wanda kuma a can yake rubuta cewa mutumin banza ne, yana ta aikin kirki, yana ta aikin kirki, a ƙarshe sai ya koma riga aiki irin na wuta, kamar yadda hadisi ma ke sanar ya ce fa yadkhulaha, kuma ya shige ta wannan wuta saboda ya mutu akan wannan alaki. Saboda hadisi yana cewa duk akan abin da mutum ya mutu akan shi Allah subhanahu wataala yake tada shi. Wannan alƙawarin Allah ne akan abin da ka mutu. In ka mutu kana aikin banza, kana cikin lalata, to zaka tashi a cikin malalata, a cikin lalata wannan zaka tashi. In ka mutu kana karatu alqur'ani, zaka tashi cikin makaranta alqur'ani. In ka tashi cikin masu sallah, zaka tashi cikin mi? Ka mutu a cikin masu sallah, zaka tashi a cikin masu sallah. In ka mutu a gidan giya, zaka tashi a cikin su, wal iyazu billah. Da haka yan uwa, ya kamata mu zama mutanen kirki kuma mu bar ta da hankalin mu cikin al'amari. Allah subhanahu wataala ya kare komi, duka an rubuta komi na kowa, kamar yadda hadisi wannan ya bayani. Yan uwa, zan mu dakata ana abin da Allah subhanahu wataala ya sa muka hodi ya zama daidai, Allah tara mu a cikin ladan. Wanda kuma muka yi kuskure, ƙarancin ilimin mu ko kuma ƙarancin fahimta daga gare mu ne ko daga shaitan ne, muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu a'lam.